Wata sabuwa.
Ali Artwork, wanda aka fi sani da Maɗagwal, jarumi a Kannywood, ya bayyana yadda ya sha gwagwarmaya da wasu baƙaƙen aljanu da suka hana shi auren wata abokiyar sana'arsa ta fim. Maɗagwal, wanda shahararren ɗan wasan barkwanci ne, ya bayyana wa Hadiza Gabon a shirinta na Gabon's Room Talk Show cewa duk lokacin da na yi yunƙurin daidaita maganar aure, sai kawai aljanunta su taso. Haka aka yi ta fama har wata ta tsallako daga Yola ta wuf da ni, in ji Maɗagwal. Ali Artwork ya bayyana cewa babu wata illa a auren 'yar fim, asali ma 'yan uwanmu na Indiya ai abokan sana'ar tasu suke aure. Ya ƙara da cewa akwai mata masu tarbiyya da kirki a masana'antar, saboda haka lallai aure a Kannywood bai taɓa zama wata matsala ba.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, fitacciyar jaruma Rahama Sadau ta amsa tayin soyayyar fitaccen ɗan wasan barkwanci a TikTok Aminu Mai Nasara. Rahama Sadau ta amsa tayin Mai Nasara ne bayan bidiyon da ya yi yana cewa ta dawo su ci gaba da soyayya. Mai Nasara ya ɗauki hankalin 'yan social media bayan 'yan kwanaki da yin bidiyon zagayowar ranar haihuwarta. Ya saki wata zazzafar waƙa inda yake roƙon Rahaman da ta taimaka ta dawo ta karɓi soyayyarsa.
Ramatu dan Allah ki dawo, mai nasara yana ƙaunar ki. To, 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 to. Ramatu, Ramatu sanki ya shiga raina. Ramatu, Ramatu sanki ya shiga ransa. Abu dai farko kamar wasa, yanzu ya girma ya zama babba. Ramatu, bibi dan Allah dawo, babu ke ba za na iya ba. Ramatu, ba za na iya ba. Ramatu sai na yi kuka. Ramatu.
Ƙasa da awa 24 da sakin bidiyon na Mai Nasara, sai ga jarumar ta yi tagin ɗinsa a Instagram ta kuma rubuta cewa Ramatu ta karɓi soyayyarka. Kankace kwabo sai ga Hadiza Gabon ta biyo da comment cewa to fa kin ji Ramatu, in baki yi mu muna nan. Maryam Aliyu kuwa cewa ta yi, na gode wa Allah tunda miji ya zo.
Wata sabuwa.
A gefe guda kuma, Rahama Sadau ɗin ce ke shirin kafa tarihi a Kannywood, inda fim ɗinta zai zama na farko da ya hau manhajar Netflix daga masana'antar. Jarumar ta bayyana cewa fim ɗinta mai suna Mati a Zazzau zai hau Netflix a ranar 30 ga watan Disamba nan da muke ciki. An fara haska fim ɗin a sinima tun shekaru 3 da suka gabata, kuma a wannan karan zai hau Netflix a matsayin na farko da ya hau manhajar daga Kannywood. Kasancewar fina-finan kudancin Najeriya na Nollywood sun daɗe da fara cin moriyarsa, duk kuwa da cewa Kannywood ce yaya babba a kafuwa. Manyan daraktoci da furodusoshin Kannywood sun yi ta bayanin cewa rashin samun kuɗi ne hana shirya fim ɗin da zai hau Netflix, amma dai za su ba da mamaki. Sai ga shi kwatsam Rahama Sadau na shirin ɗaukar wannan kambun.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, Murja Kunya ta roƙi sauran 'yan uwanta 'yan TikTok da su rungumi aikin Allah su daina bariki. A wani faifan bidiyo da ta fitar a shafinta na TikTok, Murja ta ƙara da cewa ita dai yawan mace-macen da ake yi na abokan harkarta ne ya sanya tsoron Allah ya kama ta, kuma take ganin lokaci yayi da za ta ajiye bariki don ta samu damar iske mahaliccinta cikin salama kamar dai yadda ta bayyana. Murja dai a kwanan nan ta rage saka bidiyon zage-zage da dangoginsu da aka santa da su a baya. Abin mamaki, ta fi saka bidiyon jan kunne da wa'azi da tunatarwa da kuma faɗawa kai gaskiya, wanda wannan ake ganin alamun canji ne a cikin harkokin 'yar TikTok ɗin. A kwanakin baya dai Murja ta yi alƙawarin amsa kiran hukumar Hisba ta jihar Kano ga 'yan TikTok na watsi da abubuwa marasa kyau.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, fitacciyar 'yar TikTok Sadiya Haruna ta ce babu mahalukin da ya isa ya raba ta da bestinta Mr. Ola da Popo 2. Sadiya ta sanar da hakan a wani bidiyo a TikTok inda take bayyana yadda take ɗokin haɗuwa da Popo 2 da Mr. Ola tun bayan fitowarsu daga gidan yari a jamhuriyar Nijar. Kotu ta ɗaure su Popo 2 ne a Nijar kan laifin yin takardun jabu na ƙasar domin samun damar tsallakawa ƙetare. A cikin bidiyon dai Sadiya ta bayyana cewa su Popo 2 ɗin ne kaɗai suka saya mata abinci, domin kuwa duk wanda suka je cin abinci da shi ita ke biya. To sai dai wasu masu bibiyar ta sun soki alaƙarta da su Popo 2, musamman saboda batun rabuwar aurensu da angonta G-Fresh da ke gaban kotu, wanda ake zargin alaƙarta da su ɗin ne sanadin rikicinta da mijinta G-Fresh.
Wata sabuwa.
Daga Hollywood kuma, fitacciyar mawaƙiyar Amurka Belcalis Almanzar da aka fi sani da Cardi B ta tabbatar da mutuwar aurenta da mawaƙi Offset. Cardi B ta sanar da rabuwar tasu ne a daidai lokacin da fitaccen mawaƙin nan Blueface ya zargi Offset ɗin da neman uwar 'ya'yansa Chrisean Rock. Cardi B bata ce komai ba kan zargin, amma wata sabuwa ta lura ita da Offset ɗin sun daina following ɗin juna a Instagram. Raɗe-raɗin mutuwar auren nasu dai ya fara ne sakamakon wasu rubuce-rubucen da Cardi B ta yi a shafinta na Instagram tun a makon da ya gabata. A ɗaya daga cikin rubutun nata ta ce za ta yada ƙwallon mangwaro don ta huta da ƙuda, da kuma wanda ta ce ta girma alaƙar soyayya a yanzu, kuma lokaci yayi da za ta mai da hankali a kan kanta. A wani bidiyon kai tsaye da ta wallafa a shafinta na Instagram ranar Litinin, mawaƙiyar ta ce tun a bidiyon da ta wallafa na baya ta so ta bayyana halin da take ciki, amma sai ta canja shawara. Ban san ko kun fahimci hakan daga abubuwan da nake wallafawa ba, amma na so na sanar da ku. Tsoro ya hana ni. Ba tsoro ba kaɗai, ban ma dai san ta inda zan fara ba, in ji ta. Amma dai daga baya Cardi B ta goge bidiyon da ta sanar da rabuwar tasu daga shafin nata.
Wata sabuwa.